Shekaran jiya ina zaune a gida, sai wasu malamai a nan jihar Kaduna, wasu har daga Zariya suka kira ni. Sai suka ce min sun samu labari a cikin kwamishinonin da za a naɗa, ga wanda ya ga takardar a social media kafin takardar ta fito, mutum 14. In ka koma namba na 8, a na 8 ne, na 8 ne, na duba namba na 8, akwai wata mata ana ce mata, wato sunanta Hajiya Rabi Salisu. To wannan matar ana zarginta da cewa 'yar Shi'a ce. A wannan ya haƙuri jira. Da ana zargin wannan matar da cewa 'yar Shi'a ce, wayannan malamai suka kira na hankalinsu a tashi cewa ga abin da suka ji. Ga abin da nake so in ja hankali a kan shi, akwai maganar cewa ta yi watakila wani ya ce to ai a tsarin da aka fitar na kwamishinoni ta yi watakila ai akwai hawan da ba ma musulmi ba. To ya aka yi ba mai magana kan wanda ba musulmi ba, muka zo muna magana akan wata Shi'a? Sai mu ce maka dalili, wanda ba musulmi ba ba zai hau haƙƙin mu ya wakilce mu ba. Amma ita yanzu in an ɗauko ta, za ta zo ne da sunan ita musulma ne, mu za ta wakilta. To kaga tunda su ba mu suke wakilta ba, akwai al'ummar da suke mai in ba mu magana abin da ya shafe su ba, dama bai shafe mu ba. Amma ita in za ta tafi, tun da mu za ta wakilta, to kaga akwai wajibin cewa mu yi magana akan wakilcin da za ta yi mana. To wayannan malaman da suka bugo min suka ce min ga abin da ke faruwa, gashi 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 gashi. So ba na so, ba zan kira suna ba yanzu saboda wasu dalilai. Sai na kira wani mutum wanda na san cewa yana kusa da gwamnan, idan wani abu ya taso ina so in yi magana da shi nakan kira shi. To sai ya koro min bayanai. Ina faɗa muku kulasar abin da ya faɗa min. A cikin bayanan sai ce min a wannan matar a baya gwamnatin jihar Kaduna da yake ta taɓa yin takarar wata kujera bata ce ba, an taɓa jefa mata wannan tuhumar cewa tana da alaƙa da Shi'anci. Mai girma gwamnan jihar Kaduna, wancan tsoho da ya tafi, Malam Nasiru El Rufa'i, ya yi binciken da duk zai yi a kai. So yana ganin sakamakon bai nuna masa cewa shi'a ba ce, ashe tana daga cikin waɗanda suke da mukamai a gwamnatin har gwamnatin ta ƙare. To shine wanda na tuntuɓa yake ce min abin da ya faru, ta taɓa auren ɗan Shi'a a da, har suna da 'ya'ya guda huɗu da shi. To wannan dalilin yasa har yanzu wasu suke jefa mata Shi'anci. So abin da yasa na koro wannan, saboda mutane su sani, ni na rantse da Allah babu abin da ya kai min aƙida ta muhimmanci da maslaha. To amana ce ta addini muka ɗauka da al'umma. So su a matsayinsu na shugabanni da na tuntuɓa yanzu sun mun bayani, kuma na gamsu da bayanin da suka yi min bisa ga kyakkyawan zato. Amma nan gaba in akasin haka ya bayyana gare mu, kuma amana ne gare mu mu dawo mu ma mutane bayani. Wannan ita ce gaskiya. To da na tuntuɓa sai koro min cewa da ta taɓa auren ɗan Shi'a, har sun haifi ‘ya'ya waje da shi wajen huɗu, sun rabu. To wannan dalilin yasa har yanzu mutane suke tuhumar ta da ainihin wato Shi'anci. Abin da shi mai girma gwamna ya yi magana a firar da aka yi da shi ta BBC, ya ce ya tura wajen inda za a tantance tun daga abin da ya shafi jami'an tsaro ko da waye, wanda na san a cikin jami'an tsaro akwai CID, akwai kuma DSS, duka suna da binciken da yake da alaka da bincike ne ta ƙarƙashin ƙasa. To abin da zan rufe da shi akan wannan, mun kyautata musu zato kuma za mu jira za mu gani, saboda abin da ake so a bata, kwamishinan harkokin mata za a bata. In ya tabbata cewa matan nan tana da alaƙa da Shi'anci, aka bata wannan position ɗin, billahi allazi la ilaha illa huwa, ɓannar da za ta yi wa addini ko Zakzaky bai ma addini wannan ɓannan ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. So yanzu mun yadda a kudanci yadda suka yi bayani, amma ga abubuwa kamar haka. Abu na farko, tun da za a je jami'an tsaro za su bincike kafin a zo a naɗa su. Cikin labarin da ya zo min, an ce akwai wata organization, Arrida Foundation. Arrida Foundation ɗin nan, matan nan an ce tana da alaƙa da organization ɗin nan.
Ita kalman Arrida ɗin nan, abinda mafi yawanci ba su sani ba, wato kalma ce da take da alaƙa da al'imamun Rida, shine imami na kusan takwas a Shi'a, ko kuma in ce shine imami na ainihin wato takwas a Shi'a, haka yake al'imamu Rida. To ina ba da shawara ga gwamnatin jihar Kaduna da jami'an tsaron da za su yi bincike wannan organization ɗin, Arrida Foundation ɗin, a bincike me alaƙarta da matan nan, domin mun san cewa akwai al'imamu Ali, shine na farko, ko Alhassan, sai Al-Hussein, ko Alhassan, Al-Hussein, sai Ali Zain al-Abidin, sai Al-Baqir, As-Sadiq, Al-Kadim, sai Ar-Rida. To wannan Ar-Rida ɗin, a je a bincika inda gaske ne tana da wannan organization ɗin mai suna Ar-Rida. To daga wannan sunan na al'imam Rida ne, daga cikin imaman nan guda 12, to me ya alaƙarta da foundation ɗin da wannan sunan? Wannan mun ba da shawara ne a je a bincika. Abu na farko kenan. Sana abu na biyu, hotunan da aka turo min, ban sani ba ko yana cikin wannan wayar, da wasu comment comment ɗinta da ta dinga yi a wasu munasabobi. In ka kalli hotunan da shigarta, babu yadda za a yi ka iya gamsuwa cewa wannan matar ba ta da alaƙa da shi'anci. To tunda sun ce za su bincika wannan, wanda ya kamata in tura musu, ni na tura musu. Barin abin nan, watakila na iya nuna muku wasu daga cikin comment comment ɗinta. Na tura maka ɗazu kuwa? Eh, ban tura maka ba? Na ɗauka ko na tura maka. Wannan kun ganta a nan gurin. Ban sani ba, Malam Mutar, ko ana gani? Wannan ka ganta a nan gurin, hoton ba zai ba ko? Eh, da hoton shi'ancin nan kun ganta akan kabari da kayan shi'ancin, kuna ganewa? A'a, ta yi ba mamaki a baya a da, tunda an turo hoton, to baka sani ba hoton na da ne ko na yanzu. Amma dai ina so in tabbatar muku da cewa masu tuhumar cewa tana da alaka da shi'anci, wannan yana daga cikin dalilan su manya na cewa tana da alaka da wa? Da shi'ancin. Kun ga nan shigar ta, amma san wannan hoton nan ko yana gani. Lalawaye daga wannan shigar yanzu ya ce ba 'yar Shi'a ba ce? Ku kalli shigar. To ba mu sani ba, ta yi hotunan na da ne sanda take aure da wancan mijin ɗan Shi'a, ta yi na yanzu ne ko kuwa? Mu dai mun kawo yanzu, tunda an ce ana bincike, za a bincika. To muna ba da shawara a yi me? A yi bincika kafin a yi wannan. Ya ɗauke ko? Kun ga hoton? Kun ga nan gurin ita ce nan, taro ne nan, ka gani? Kun gani da shigar? Eh. So wannan mu shi ne, so abin da shi shawara ce, abin da shi mai girma gwamna yake buƙata yanzu, yana buƙatar addu'a. Amma ina rantse muku da Allah, billahi allazi la ilaha illa, in aka samu akasin haka kuma, wallahi ya zama wajibi gare mu, amana ne, wallahi za mu dawo mu magana. Don wallahi babu wani dalili, ni dai a gurina, banda kowace irin maslaha ga ɗan Shi'a da nan da muka ce a zaɓi gwamnati, ba mu yi shi a ɓoye ba, a fili muka yi shi, kuma muka kira ku, kuma kuka yadda da kiran da muka yi. Sannan dalilin daga ciki yanzu ya ce tsare rayukan mutane da kuma dukiyarsu. Ba mu da aminci ga ɗan Shi'a wajen tsare duk abin da yake mutuncinmu ne ko dukiyar mun an bashi, ba mu da shi wallahi, ballantana matanmu. So mun san cewa in ya tabbata tana da alaƙa da shi'anci aka ba matan nan dama, na rantsi da Allah, ɓannar da za ta yi wa musulunci ko Zakzaky bai wannan ɓannar ba. Wannan shine. Saboda haka mutane ku taya shi mai girma gwamna da sa, wanda za su zama masa matsala suna kusa da shi, Allah ya nesanta su, wanda za su zama matsala alheri gare shi ko suna nesa, Allah kuma ya kawo shi kusa. Wayannan su ne bayanai da zan yi.